Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau guys, insha Allahu a wannan bidiyon zan gwada muku yadda za ku saida, yadda za ku yi exchanging wanda suka yi amfani da Telegram wallet, yadda za ku exchanging nashi zuwa USDT gobe idan Allah ya kai mu, idan an fara trading. Immediately idan misali kun shiga Telegram naku a gobe lokacin da aka fara trading, za ku shiga wannan sanda sanda guda uku kamar yadda kuka sani, sai ku shiga wallet. Misali gashi nan, idan ka shiga wallet ɗin nan sai ka jira ta buɗe. Yawwa, zan muku misali da ton saboda yanzu haka a cikin ton wallet ita za ku ga akwai ton guda huɗu wanda ya kama gashi nan kusan 36,000. Kun gan shi nan, gashi nan ina da ton guda huɗu. To zan muku misali da shi da ton ɗin nan ne nawa. Yanzu misali a gobe idan Allah ya kai mu, dama already duk wanda ya tura dog nashi, in ka zo ka kalla daga ƙasan wallet naka nan gun, daga nan ƙasan wallet naka za ka ga gashi nan ga dog ɗinka nan inda aka tura ma, ko guda ne za ka gan shi a nan gun. Bai za ku ga bai da ya fara nuna price, to yanzu ya ɗauke. To gobe immediately idan an yi list nashi zai dinga nuna price, wanda a lokacin kuma za ka yi exchange nashi, kuma ba ruwanka, ba ka buƙatar wani gas fee in dai a cikin nan ne. Kawai abin da ka yi, zan muku misali da ton. Abin da ka yi a gobe idan Allah ya kai mu shine kawai za ka shiga gurin da aka sa exchange ɗin wannan. Misali a gobe idan an fara trading ɗin dogs, za ka shiga exchange gashi nan. Idan ka shiga exchange ɗin nan, za ka gashi nan, za ka yadda za ka yi swap nashi ya koma USDT. Za ka ga a ton ne a wajen, za ka ga daga nan hannunka na dama nan gun wajen da nake taɓawa nan, za ka ga gashi nan an sa ton. Za ka ga alama wata ƴar kibiya kibiya ta ɗan ta yi hannunka na dama, sai ka taɓa ta, za su baka dama option ka zaɓi coin ɗin da kake kai swapping. Kuma gashi nan akwai USDT, akwai ton, akwai BTC, akwai Not, ga dog kuma daga ƙarshe. Abin ba a yi listing nashi ba, to bai da za a yi mu yi amfani da shi, dole sai dai mu yi da ton yanzu. To a goban da ka taɓa nan gun, ka taɓa dog ɗin nan, kun gani gashi nan sun ce ba a yi still ba a yi listing nashi ba. To da ka taɓa dog ɗin a goban zai dawo sama nan gun, sai USDT ya zama ƙasa, sai kuma za ka ga rubutu a nan ƙasa, sai ka taɓa shi sai ya wuce, shikenan sai kai confirm nashi, za su sanya maka USDT. To in dai kai haka ba ruwanka, shikenan ka sai da dog naka, saura swapping dala naka, sai ka tura ta inda kake so. In ma wani zaka saida ma wanda kai da shi, sai ka saida mishi. To misali a goban gashi nan ka zo, zan yi misali da zan yi amfani da ton ɗin nan na, kun ga ina da ton guda huɗu, zan maida shi USDT. Kun gashi nan na sa ton guda biyu, kun ga za su bani 11.6 USDT. Sai ka taɓa review detail ɗin nan, review detail gashi nan, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi gashi nan, sai kai confirm exchange ɗin nan. Da ka yi confirm shikenan, kun ga sharp sharp ba wata wahala. To yayi. To a goban in Allah ya kai mu, wannan na muku misali ne da ton. A goban kuma kai kuma coin not coin wannan dog za ka yi amfani da shi, sai kasance dog ya koma sama, sai USDT ƙasa. In kai swapping shikenan, za ka cire abinka ka tura zuwa exchanger ko kuma ka saidawa irin masu saidawa, amma ya kasance wanda za ka saidawa ka san shi, saboda akwai scammers gaskiya. Wannan shine.